Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV. Suna Yanuwa Abubakar Dambuwa. Muna kuma tare da Shamsu Sa'ad, wanda ke sana'ar sai da abinci a shiyar Goyo Locus, kusa ga makarantar hadda Alƙur'ani mai girma ta Sultan Maccido Institute for Quranic and General Studies da ke jihar Sokoto. Shamsu Sa'ad mai abinci ya bayyana irin ababen da yake saidawa.
Kaji an ce sana'a goma maganin kwanan rana, ko sana'o'i da yawa yana yi a kai ba abinci ɗaya ba, amma dai shi ka sani a zahirance ki ko kaga bayan kamar in za a biki haka, irin wainar biki ko cincin ko donut, abubuwa dai kayan ki komi muna yi, ana yi. Kuma nan kasa ana dai waina da shinkafa da wake da tuwon shinkafa, duk dai abin da danganci abinci ana yi, da farfesu kuma.
Ta ya ka tsinci kanka cikin wannan sana'o'in da kake yi?
So wayannan sana'o'in dai a gida ake yin su. Ina da ƙanne da yanne mata suke yin su, ba gehe na bane, amma gehen abinci shi ake na, amma duk dukan muke kula da abin. Idan ana yi an ka zo, mutum in zai so kayan ne a mai ne, in kuma za mu so mu yi, muna yi gaba ɗaya.
Idan mutum yana son a yi mishi, ta ina zai same ka, kuma waɗanne lambobi zai same ka da suwa?
In mutum na buƙatar abinci ko kuma wani abu dai wanda ya danganci abin da nake saidawa, yana iya samu na daidai Benin Pharmacy, daidai wurin marigayi Bagobiri mai waci, opposite da Madora Plaza. In hakan bai yiwu ba, yana iya kiran namban wayata 070 6126 9992, ko kuma ya kira na 080 67 66 8743. Insha Allah da ka kira zaka same ni. A ba masu sai da abinci, masu sai da komi yanzu dai har ka sai hankuri, sai an yi hankuri, har ba masu abinci ɗaya, masu komi hankuri ne ake ta yi. Abubuwa rayuwan ta yi tsada, kullum gwamma jiya da yau, kullum gwamma jiya da yau. Mutum kullum na tunanin sauƙi zai zo, amma kullum gwamma jiya da yau, kullum abin da matuƙar damuna. Sai dai abin da zan ce, Ubangiji Allah ka mana ɗauki, Allah gwada mana wucewa wanga abin, komi ya zo ya wuce. Ba mu da ƙungiya, sai dai kawai abin da zan ce akwai masu taimaka mana da addu'a, su ne iyaye da yan uwa, ana suna yawan taimaka mana da addu'a, Allah ƙara ɗaukaka kuma da ci gaba. Amma ko dai akwai ƙungiyar, ni dai gaskiya ban san da ita ba. Abin da zan kiran dai da zan yi, su masu gidaje su yi hankuri, su ma yaran ma su yi hankuri, su ba zuciyarsu hankuri, saboda ka san yanzu shi sha'ani na kuɗi, kowa kwaɗayi, amana ba mu da amana yanzu, amana ta mana ƙaranci. Duk wanda ka ɗauko ka sa ga dukiyarka, ƙoƙarin ya kai ya ci amana ka, wani ya gudu. Amma shawara ta ɗaya ga kowa da kowa, mace da namiji, tsoho da tsohuwa, ina ba da shawara komai mutum zai yi, ya wa kai ne adalci. Don an ka baka amana, to ka yi hankuri ka ci amana. Idan ka yi haƙuri, to komai dare na ɗaya, in dai ka yi hankuri, amana nan da an ka baka, in sha Allahu kai ma za ka gana Allah ya baka naka, ka ci gaba, kai ma ka wuce inda an ka san ka. Ita ce shawara ta da yan uwana, ko mu ci gaba da haƙuri. To ya yana da abubuwan da za ina TikTok, kuma ina number waya na da na bada, ina WhatsApp, ina Facebook. Kasuwanci na ya ƙunshi abubuwa da yawa. Kasuwanci na dai shine sai da abinci. Yin abinci ana zuwa ana saida, a yi abinci cikin gidaje, a saida shi waje. Wurare kuma wurare wuri huɗu. To muna nan muna shirye-shirye gaskiya. Ka san yanayin kasuwanci shi sai an yi haƙuri, kuma sai an ɗauki matakai sosai. Muna nan muna shirye-shirye, insha Allah za a ƙara buɗe wani ma nan daidai wurin babbar tasha na wurin Hajiya Halima tsohuwa. Muna nan muna yan shirye-shirye, insha Allah zuwa bayan sallah za a inganta hannun nan wurin babba. Yin mutum zai fara sai da sana'a, yin sana'a, abu na farko shi a mataki na farko, kai niyyar za ka yin sana'a, kuma ka yi haƙuri da duk abubuwan da ka faruwa, ka jure. Sana'a ko iri tana buƙatar jajircewa, ka zama gwarzo mai haƙuri da duk irin ƙalubale inda za ka fuskanta ciki, ka yi haƙuri, ka jure, ka bar ma Allah, wata ran sai labari. To duk haka ina tunanin sha ma Allah duk abin da kake so za ka same shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci idan ka sare haƙuri cikin lamarin. Eh, akwai abubuwan da kamata mutum ya tanada in zai fara. Kowace sana'a tana fara da irin daidai gwargwadon da jari shine jari. Ka fara kayan da zaka sayi shinkafa, da wanda dai zaka yi cefane, da wanda dai zaka dai ajiye dai.
Ko da an yi an saida, to ko da ba a saida ba, za ka ƙara juriya, ka ƙara ɗauka kuɗin ka je ka yi cefane. Wataran za a saida. A da can baya gaskiya da na fara ina jin nauyi da kunya da abubuwan da dai a gane ni cewa ina sana'a, ina jin kunya matuƙa. Amma yanzu kusan in ce sana'a ga ita ce komi nawa. Tunda Allah dai ya sa mata albarka, duk wasu abubuwan da ita ake yi, da ita nake wa iyayena da ƙannena da duka sauran dai ahalina. Ka ko ga yanzu ba abin da zan cewa ban da kamar sana'an nan gaskiya. Ƙalubale kan ai duk kowa zai sana'a zai fuskanci ƙalubale da yawa. Sai dai komi ya zo ya wuce, wataran komi mai wucewa ne, wanga ya zo ya wuce, wanga ya zo ya wuce. Babban dai ƙalubale inda nake fuskanta ma, duk kuma dai masu sai da abincin suna fuskanta ce. Wayansu lokutan za ka ga mutum ya siyi irin kayan cin irin filet filet haka da cokula, a waye gari babu su, ba ko guda. Ka sayi ya gobe ka sayi kuma a waye gari babu ko guda. Abin kaga yana yin ciwo, amma duk da haka nan sai dai a jure a yi ta sai. Kuma ba ni kaɗai ba ne ka fuskanta wani ƙalubale ɗin. Duk masu da abinci, ni na ma abin ma ya ɗaure min da kai. Na ta tunanin me ke faruwa yau kana iso mun taɓa sayan buhun cokali ha. Wallahi an ka da cikin wata 2 buhun cokali na ya ƙare babu ko guda, kuma dozin 100 a ciki. Gaskiya yanzu alhamdulillahi ba abin da zan ci Allah dai in ƙara godiya da hamdala. In gode ma Ubangiji kuma da ɗaukakar da ya mini, ina buƙatar kuma ya ƙara ƙara mana. To nasarori kan gaskiya kullum cikin nasara muke, kullum cikin sana'a kuma za a ga cewa ciki aka yi shi kowace shekara an ta zo abubuwa da yawa ana yi, ka gane, cikin dai Allah ya rufa asiri kuma da sana'a. Kaga dai kasance dai mutum kowace shekara zai ɗan sa abin da ya yi, to kaga abu ya albarka. Eh, muna yi sosai, ko biki ko naɗin sarauta ko dai duk wasu abubuwan dai ko walima, don muna yi sosai. Muna yin shinkafa, jollof rice da samo da tuwon shinkafa da waina. Namba waya ita ce 07061269992. Ita an namba wayata. Insha Allah da an kira za a samu. In mutum na buƙatar ƙarin bayani sai ya kira ni ya neme ni. Mazaunin da za a same ni yana nan kasan Locust Kaduna Road, daidai opposite da Uwandu, gidan mai Uwandu mai henti hwari, nan za a same ni. Akwai tsare-tsaren da an kai da yawa, amma kada in ci bashi, a jira su kwastomomi in sun zo za su gani irin matakan da an ka ɗauka da abubuwan da tsara inganta wurin da za a yi da dai gyara dai a ƙara bunƙasa wurin. Yanayin sana'a abinci gaskiya sai an yi haƙuri saboda tsadar rayuwar da aka fuskanta. Kullum ka je sayan abu za ka ga abu ya ƙara kuɗi kusan kullum, musamman ma kayan miya yanzu. Yanzu ka duba akwai wani buhun shambo wanda muke miya da shi, miyan waina. Da buhun 10,000 yake, amma yanzu 120,000 ake saidawa. Kuma ya zama dole sai mun yi amfani da shi. Kaga wake kuma can da wake ma azumi duka ko 100,000 bai kai ba. Ba cikin azumi na ko muke yin tsada ba. To kaga cikin azumi ko 100,000 bai kai ba, amma yanzu 160,000 nake saye ne. Kaga abubuwan dai sai dai hamdala, sai haƙuri kuma. Ba abin da zan ce illa in ce Ubangiji dai Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ƙarshe wa'in ga matsalolin. Dan ka abun ya cutura gaskiya. A ce abu in za duk abin da zaka sai zaka koma sai ka yanzu ma ba ma maganar lunka, lunkin ba lunkin. Yanzu ka ga mai jalkan mai na waje da ni da kaina na sayi ne 5,000, 6,000, 7,000, amma yau 50,000 zaka sai jalka guda ta mai. Jalka guda 50,000 za a sayan ta. To ina abin ya ci tura. Kaga sai dai kawai duk sana'a da mutum zai yanzu dai ya hankuri, in dai yana ci ciki sha ciki kawai dai ya jure. Ba dole ya ce sai ya samu kaza ba, sai ya yi kaza, sai a'a, ka dai jure ka yi hankuri. Ko kaɗan Allah ba ka yi hankuri da shi. Kaɗan kaɗan ɗin wata ran yawa zai yi. Eh, haka ne, ka san duk abu za ka yi ne to ka yi shi da zuciya ɗaya. Insha Allah duk za ka yi abu ka yi shi da zuciya ɗaya da kuma za ka sa nasara a rayuwarka, Allah zai taimake ka. Musamman in za ka duk sana'a da za ka yi ka ƙudurta a ranka za ka yi ta kuma za ka samu nasara. Insha Allah, Allah zai baka biyan buƙata daga ciki. Amma za ka ga wasu za su fara sana'a za su zuɗu zuɗu shin su yi ko ga su yi a'a. Duk za ka yi abu ka yi shi zuciya guda direct. Ka sa a ranka insha Allahu nasara ka yi da ka sa a ranka za ka yi nasara. To da ƙarshe abin da zan ce ma kwastomomi na dai su ƙara haƙuri da mu.
Ka san duk inda zaka tara al'umma, mutum akalla mutum ya kai 30 ko 50 ga wuri ko 100, to dole fa wani sai ka mishi laifi, ya zama wajibi na wani sai ka ɓanna mai da rai. To da Allah ba abin da zan ce musu, da Allah ya yi hankuri a yahe min. Kuma idan na yi kuskure, duk wanda nawa ba daidai ba, don Allah ya kira ni ya gaya min na ba daidai ba, ni mai bashi haƙuri ne, saboda sai da ku muke kai labari, duk ƙaryarmu da ku muke yin ƙarya. To don haka ina ba ku haƙuri da Allah, duk abubuwan da ka faruwa a yi haƙuri a yahe mini. Sai tari da wata za ka ga mutum ya zo ya iske mutane, shi ya nuna yana sauri a sallamai, da baka sallame shi ba sai rai ne ya ɓaci, ya ce ka mishi walaƙanci, ko kuma ya taima magana bai san wani irin hali zai iske ka ba. Kila ko da zai zo da kai dai a gajiye kake ma, kana dai jin yunwa dai, ko ni baka yi ba, shi ya ma magana baka ansa ba, ko ka jiya ne ko kuma ka jiya ka ansa, shi bai ji bai ce ka walakanta shi, ya ce ai wani walakanta mutane ya kai. To da Allah a bai mana ga fahimta, a zan kai mana uzuri, ko ba ni ba, don masu sai da abinci, da Allah a bai yawan musu lafazin cewa suna walakanta al'umma, saboda ba daidai ba ne. Al'umma rahama ce, duk wanda ya walakanta al'umma to wata ran sai ya neme su ha. Duk wanda ya walakanta al'umma, ko me kake saidawa ka ce dai zaka walakanta ɗan adam, to Allah wata ran sai ka da kana neman su. To ni ban walakanta kowa, kuma don Allah duk wanda yake tunanin ma an walakanta shi, to da Allah ya hankuri. Kuma sil zan sake ba number waya ta, duk wanda ma na taɓa walihi, don Allah ya kira ni ya sanar da ni, ko kuma an taɓa mishi ba daidai ba, ya kira ni ya gaya mini, ya ban shawarori. Ni mutum nake mai ɗaukar shawara. Don haka ita ce number waya ta 080 67 66 8743, ita an number waya ta.
Shirin Duniyar Kasuwanci kenan, Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fata alkhairi.